Abubuwa guda huɗu su ne suke kafirai suke jayayya a kansu. In za a karanta Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi, kafiri ba zai maka jayayya ba sai ka faɗi ka taɓa abu guda huɗu. Na ɗaya shi ne ka ce Allah ɗaya ne, to za ka ga hankali ya tashi. Da inda ka ce Allah ɗaya ne, to duk wanda yake kafiri ne zai ja da kai, zai ce ba ɗaya ba ne. Na biyu, duk wanda ka ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne bayan Annabi Isa alaihi salam, to kafiri ba zai iya shiru ba, ba zai iya shiru ba, sai ne mai kare ka. Na uku shine tashin alkiyama. Idan ka ce da kafiri za a tashin alkiyama, zai ce maka waye zai gano, bai yadda ba. Na huɗu shine ka ce Qur'ani littafin Allah ne, kafiri ba zai shiru ba. Kafiri yana jin haushin Alƙur'ani, shi yasa suke wulaƙanta Alƙur'ani, su kama shi su yayyaga shi, su tattaka, su jefar, duk tsabar bakin ciki ne, ya rasa da zai da shi ne. Kuma ya taka kofi ɗaya, kafin ya taka gama taka kofi ɗaya an buga 10, ba shi kenan ba, ya yaga guda ɗaya an buga guda 10. To ya kaga da bakin ciki zai mutu ai, da bakin ciki zai mutu. Ina jin haushin Alkurani ba kaɗan ba, amma babu yanda zai yi, ba yanda zai yi. Da haka wannan abubuwa guda huɗu suna tada wa kafirai hankali. Allah yana cewa wallahu la yahdil qawmaz zalimin. Allah ba ya shiryar da mutanen da suka cuci kansu. Wanda Allah ke shiryewa shine wanda yake neman shirya. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. An ka tashi kana neman gaskiya, to shine Allah sai baka gaskiyar, ya nuna maka hanyar da za gani gaskiyar. Amma idan mutum ya tashi shi so yake danne gaskiya ne, to sai a bar shi ya ta wahala. Allah yana cewa innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi. Kafirai suna kashe maƙudan kuɗi don su ga ba a yi musulunci ba, don su ga ba a yi musulunci ba. Suna tara maƙudan kuɗi a duniya, suna kashe maƙudan kuɗi akan kada a yi musulunci, a dai bar musuluncin nan dai. Akwai masu bi suna ɗiban almajirai mabarata, suna mai da su kiristoci, biya musu makaranta, su yi musu wane ne, duk dai don kada a yi musulunci. Allah shi haka za su yi ta yi wahalar banza, haka za su yi ta yi, duk hankalinsu ya tashi. Duk wani kawai za ka je ka samu an shiga ana ga mutane kada su yi musulunci. Mun fita da awa muna ganin irin wannan abuwa da yawa. Sai da shi musulmi ne amma yanzu ya bari, an zo an ba shi atamba ko an ba shi riga ko an masa gyara masa gidan shi ko wani abu. Allah ya ce haka za su yi ta yi, za su yi ta kashe kuɗi don su gare kawai kada a yi musulunci. Duk duniya akan wannan take tafiya, ba ga turawan ba, ba ga yan Afirkan ba, duk haka suke tafiya akan su kashe kuɗi kada a yi musulunci. Allah ya ce wahalar banza kenan. Ya ce fasayun fi ƙonaha, za su yi ta kashewa ɗin. Thumma takuna alaihim hasratan, sai ya zama musu asara kuma. Idan sun dulmiyar da mutum 10, sai a samu mutum 1000 kuma sun musulunta. Yau ku je ka ga Amerika da England, ba inda musulunci saurin haɓaka irin wannan guraren guda biyu. Musulunci na saurin haɓaka a Ingila da Amerika. Allah ya ce thumma yughlabun, kuma za a ci nasara a kansu, ba za a ci nasara ba. Ba a iya durƙusar da musulunci. Me yasa? Gashi Allah maɗaukaki ya faɗa a gaba.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Mun gani Allah ya ce yuriduna li yurfi'u nurallahi da me bi afwahihim, suna so ne su dusasar da hasken Allah, hasken addinin Allah, a kasa ganin darajar musulunci, a nuna musulunci addini na kaskanci, addini ne na mabarata. Dama gashi mu yan arewa mun ƙara taimakawa musulunci na bara da shi ake nuna mu ai. In yaro dan kirista ce zai shiga musulunci ce da gashi nan ka je ka kama bara, ka je ka kama bara. To kuma yana hana su musulunta? Ba ya hana su ai. Jama'a, musulunci addinin Allah ne, ba wanda ya sai ya ja da shi. Shi sai ce suna son su dusasar da harshen da hasken addinin Allah da bakinsu da bakunansu. Wallahu mutimmu nurihi, Allah kuma sai ya tabbatar da addininsa walau karihal kafirun, ko da kafiran duniya ba sa so, ko da kafiran duniya ba sa so, Allah sai ya tabbatar da addininsa a bayan ƙasa. Jama'a, addini ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce addinin nan zai kai duk inda rana ta haska a duniya, addininsa ya kai, sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah zai ga yadda duniya take a yau, to da ya tabbatar da abin ya faru. Lokacin da manzo Allah sama ba duniya, ai musulunci iya jaziratul arab ne, sai dan gefe gefen Afirka nan. Amma kaga yanzu musulunci, ba addinin da yake saurin haɓaka irin musulunci, babu. Musulunci na haɓaka sosai saboda Allah ne ke haɓaka shi. An damu ne masu ɗaukaka musulunci, ai da musulunci ya kaskanta, ai ba ma kashe masa kuɗi, ba ma tinƙaho da shi, ba ma gadara da shi. Amma wanda suke so su dusasar da shi, su a shirye suke su kashe kuɗi kowane iri ne, amma kuma ƙarshenta asara za su yi. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, shine wanda ya aiko manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shari'a, wato da addinin musulunci, da shari'a. Alqur'ani shine mai shirya da mutane, hudan lin nas, da qur'ani mai shirya da mutane, wa dinil haqqi, da musulunci addinin gaskiya, walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba sa so. Kaga a can sai aka ce ko da kafiran duniya ba sa so. Idan aka ce kafirai, wannan suna ne na duk wanda yake ba musulmi ba, sunansa kafiri. Idan an ce mushriki, an keɓance masu bautar gumaka kenan. Ana ga mutane ko da mutane Makka ba sa so, sun kori manzon Allah daga Makka, ya hijira ya koma Madina don kada ya yaɗa musulunci, tun yana shi kaɗai suke yaƙansa. Allah ya ce addinin sai ya zauna, sai ya tabbata, ko da mutanen Makka ba sa so, kai ko da kafiran duniya ne ma gaba ɗaya ba sa so, sai musulunci ya tabbata. Gashi musulunci ya tabbata, Allah samu ci amfaninsa, Allah ya samu zama musulman kirki. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.